Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi muku barka da zuwa tashanmu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV, domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka, kaman na asararu da na koyon ramli, domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau karatunmu zai tashi akan mataki na 11 ne a ɓangaren Bazdahu. To a nan ne za mu fahimci sa'idan gidaje a ƙasa. Tunda a baya mun yi karatun sanin sa'idan taurari, to wannan kuma sa'idan taurari da nahisan taurari da muntajizan taurari. To wannan kuma za mu fahimci sa'idan taurari na ƙasa da nahisan taurari na ƙasa da kuma muntajizan taurari na ƙasa. Wato taurari masu gaskiya kenan da masu ƙarya kuma da tsaka-tsakiya. To haka ma gidaje, akwai gidaje masu ƙarya, akwai masu gaskiya, akwai tsaka-tsakiya su ma. A baya kamar yadda muka yi karatun a baya, to kai tsaye za mu je kan karatu akan gidaje na ƙasa. Su ma sa'idan gidaje, ma'ana dai idan muka yi bincike muna so mu gano sa'idan gidaje a cikin binciken ƙasar da muka yi. Sa'idan gidaje a bincike gida huɗu ne, ga su kamar haka. Gidan Kausaji, wato gidan ɗaya, sa'idin gida ne a bincike. Sannan gidan Bayada, gidan huɗu kenan, tauraron gidan huɗu, shi ma sa'idin gida ne. Sannan gidan Humra, wato gidan bakwai, shi ma sa'idin gida ne. Amma idan muka duba a Humra ita nahisa ce, amma ta nan ɓarayin gidan bakwai sa'idin gida ne. Sai gidan goma, gidan goma gidan iskafi. Mun ga kenan iskafi nahisi ne, amma a gidaje shi ma sa'idin gida ne. Amma shi tauraron iskafi nahisi ne, tauraro ne amma nahisin tauraro ne, amma dai a ɓarayin gidaje shi gidan iskafi, wato gidan goma, gidan sa'idin gida ne. Su ne ake ce ma autadun ramli. Halin da ake ciki, present tense kenan, shine gidan ɗaya da gidan huɗu da gidan bakwai da gidan goma su ne present tense, wato autadun ramli. A nan ne ake son maɗalubinka ya sauka, abin zai yi kyau, kuma a nan ne autadun ƙasa su ne kamar halin da ake ciki na ɗali'i, kamar halin da ɗali'i yake ciki a yanzu ko kuma a ce a yau, a yau ɗin nan. To a waɗannan gidajen duk lokacin da ka yi ƙasa ake so maɗalubinka ya faɗa ɗaya daga cikinsu. To sai ka duba daga ɗali'inka zuwa inda maɗalubinka ya sauka, yaya yanayin saukar ittisalinka da infisalinka da kuma mana'inka, wato mana'i hani da buƙata. Wato mana'in ɗali'i shine tauraro duk na 14n ɗali'i, yaya suka sauka, su ne suke ɓata hukunci. Idan ka nemi infisali ka rasa, ka nemi mana'i ka rasa, to yana nuna maka biyan buƙata cikin gaugawa. Ba wai ana son maɗalubinka ya sauka a sa'idin tauraro ba ne kamar Rayya, a'a. To saboda ka ga a gidan tauraron Rayya gida ne na nahisi, amma ana buƙatar maɗalubinka, amma kaga ita Rayya ɗin sa'ida ce, amma gidanta gidan nahisi ne, amma ana buƙatar maɗalubinka ya sauka a yau ɗin ƙasa, wato a autadun ramli na ƙasa, kamar gidan ɗaya, gidan huɗu, gidan bakwai da gidan goma. To mumtajizan gidaje a ƙasa su ne kamar haka: gidan biyu, gidan biyar, gidan takwas, gidan 11, su ne suke ba da labarin abin da zai zo maka a gobe kenan, wato goben ƙasa kenan.
Nahisan gidaje su ne kamar haka: gidan uku, gidan shidda da gidan tara da gidan 12. Su ne ake ce ma saƙiɗ. Su ne nahisan gidaje. Yana nuna jiyan ƙasa kenan. Kuma idan matsalubinka ya zo a gidajen jiyan ƙasa, to yana nuna jinkiri ne na biyan buƙata. Sannan wani zai ce maka ba a yin bayanin gidajen 13. Ok, ko kuma wani ya tambaye mu me yasa ba a yi bayanin gidajen 13 ba da 14 da 15 da 16. To 13 shi ma yana bayanin a gidan ɗaya ne. Kaga yana cikin autadun ramli, wato yau ɗin ƙasa kenan. Yana ba da labari ne akan halin da ake ciki a yanzu. Shi kuma gidan 14, gidan naƙiyya kenan, yana magana ne akan gidan biyu, wato abin da zai zo goben ƙasa kenan. Sannan gidan 15 shi kuma yana magana a gidan uku, uku ɗin ƙasa ne. Kaga kenan yana ba da labarin jiyan ƙasa kenan. Kenan shi gidan nahisi ne na ƙasa, jiyan ƙasa kenan. To shi kuma gidan tauraron 16 shi kuma yana bayani ne akan gidaje, gidan, wato akan gidan shidda. Kaga kenan shi ma yana magana akan, ok, yana magana a gidan shida ne, kaga yana nahisin gida kenan. Shi kuma tauraron ƙali dakili yana magana ne akan jiyan ƙasa. Kenan wato shi ƙali dakili shi ma gidansa nahisin gida ne. To sai mu kiyaye jiyan ƙasa kenan in sha Allahu. To alhamdulillah, nan ne karatunmu ya tsaya a kan mataki na 11. To in sha Allahu Allah ya ba mu nasara.
Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu, layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu.